Idan kana sallah bakin kare ya wuce ta gabanka, Ibn Qayyim Jawziya ya ce wallahi kar ma kai sallama, ka sake kabbaran harama kawai, don babu shakka wannan sallan babu ita. Wa in kana al-muradu bihi, sannan na biyu, me yasa annabi ya ce bakin kare shaidan ne? Idan ya kasance abin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi annal kalbal aswad shaytanul kilabi, daga cikin karnuka akwai shaidan. Wanne ne shaidanin karnuka? Mai launin baki. Sai ya ce kama anna shayatinal insi utatuhum wa mutamarriduhum, ai mutane ma akwai shaidanunsu. Waye shaidanin mutum? Shine mai wato fanɗararre, mai tsaurin kai, mai ƙin bin umarnin Allah, mai mugunta. Kaga kenan a yadda a cikin mutane akwai shaidani, to haka nan a cikin karnuka akwai shaidani. Sai ce ai ba su kaɗai ba ne, wal ibla shayatinul an'ami. Idan aka ce dabbobin ni'ima da shanu da awakai da raƙuma, wanne ne shaidan? Sai annabi ya ce raƙuma ne. Raƙuma su ne shaiɗanun dabbobin ni'ima. Wa ala zurwati kulli ba'irin shaitanu, duk wani raƙumi da ka sani a saman toliyan tozonsa akwai shaiɗan. Fa yakunu mururu hadha an-naw'i min al-kilab. Saboda haka yasa idan annabi ya ce bakin kare shaiɗan ne, yana ɗaukan fassara biyu. Ko dai annabi yana nufin shaiɗan haƙiƙa iblis yana rikida ya zo a suran bakin kare kuma yana tabbata. Na biyu, ko annabi yana nufin daga cikin jinsin karnuka mugun kare shine baki, kuma hakika haka ne, domin a cikin kowane jinsi na halitta akwai na banza waɗanda su ne mafi sharri. Shine ya ce to ko a hakan wa huwa min akhbasiha wa sharriha mubghidan li tilka salati ila Allah. A nan ma kaga kenan sallar da kai din idan bakin kare ya wuce ta gabanka, babu shakka sallar ba ta inganta. Saboda haka yasa mafi dacewa shine mutum ya sake. Fa yajibu alal musalli an yasta'nifaha, wajibi ne ga mai sallah ya sake wannan sallar gaba ɗaya. Kuma abin da zaka lura kenan shine ya ce ai ko lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake sallah, wanda ya zo cikin hadisin al-Imam Bukhari da Muslim ta riwayar Abu Huraira, aljani ya taho ga annabi sallallahu alaihi wasallam, ifritan min aljinn tafallata alayhi albariha. Annabi da kansa yake faɗa, ya ce jiya ina sallah sai ga shaidanin aljani ya taho yana ta ƙoƙari wai sai ya katse min sallah, li yaqta alayya salata. Ya taho yana ta ƙoƙari ya katse sallar annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya nemi tsarin Allah, aljanin nan bai bari ba. Ya sake yin a'uzu, aljanin bai bari ba. Ya sake karo na uku. Ashe kaga kenan bai kamata saboda kana tare da aljani kana zikiri ana maka addu'a ka ce abin ba za a warke ba. Manzon Allah da kansa ya nemi tsarin Allah game da aljani bai tafi ba. Sau ɗaya, sau biyu, sau uku aljanin bai tafi, manzon Allah sai ya sa hannu. To haka ake yi. Saboda haka sai manzon Allah ya sa hannu ya makura aljanin. Idan zikiri za ka yi sa lokacin da sai na Umar zai tafi Syria, sai aka kawo mishi irin gajerun abin nan dawakai, shine birzon. Da ya hau wannan dokin sai yana ƙoƙarin ya yi tutsu da shi. Sai na Umar ya ce inna ma arkabuni shaytanan, ku da kun kawo min shaidani ne kuka dora ni akai. Kaga duk wata dabba da za ta fanɗare ta nemi cutarwa, sahabban annabi sun fahimta wannan dabban shaidani ya ce.